Wala Allah satin gaba ma in ƙara maimaita mana, saboda Bahaushe na cewa lokacin abu a yi shi. Babu abin da za mu yi a wannan lokaci da ya wuce ibada da ciyar da bayan Allah. Kasancewar al'umma ana fama da yunwa, ana fama da talauci, ana cikin halin ƙaƙanikai. Idan ka samu kana ci kana sha, ka gode wa Allah. Wani Allah kaɗai san halin da yake ciki. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi babu wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Allah da tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan tsarin musulunci. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa, Allah tabaraka ta'ala ya kwaɗaitar a wurare da dama akan ciyarwa saboda Allah. Kamar ana tambayar ka, kana so ka samu addu'a alkhairi daga ‘yan uwanka musulmi, ai ta yi maka addu'a, ana yaba maka, ana roƙa maka Allah, to ka tunkari talakawa da marasa shi da dukiyarka. Talakawa sun shiga halin ƙaƙa kai. Allah ta'ala ya ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke daurewa su cije, su iya ba da dukiyarsu saboda Allah, su iya ɗauka su ciyar domin girman Allah. Allah ta'ala yake cewa kamar habbatin, kamar misalin ƙwaya guda ne, ambatar saba a sanabil, wanda ta tsiro da zangarniya guda bakwai. Ƙwaya ɗaya ka shuka sai ta fito da itace guda bakwai. Kowane itace yana da ƙwaya 100 a jiki, kaga ƙwaya 700 kenan. Wato Allah yana gaya ma, ni ne wanda zaka ba da ƙwaya ɗaya domin ni in baka guda 700. Idan ba Allah ba, wanda zaka ba ɗaya baka 700, babu shi sai dai Allah. Allah ka sa mu dace. Don haka ‘yan uwa, kowa ya dage a wannan wata. To idan a wajen Ramadan ana ba da 700, ina ga cikin watan Ramadan? Ka yi iya bakin yinka, kai ma ka taimaki wani a cikin wannan wata. Ka duba wani magidanci wanda ba abinci a gidansa, ka yi abinci ka kai masa. Ka yi iya ƙoƙarinka. Akwai ƙungiyoyi da ake samu daban-daban, suna dafa abinci suna kaiwa a dafe, wasu kuma suna kaiwa ɗanye suna ba talakawa. Dukkansu muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci dukiyarsu. Tabbas ciyarwa saboda Allah aiki ne na masu imani. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wata rana face mala'iku guda biyu suna sauka. Ɗaya daga cikin mala'ikun yakan ce, ya Allah, duk wanda yake taimakawa yana ciyarwa saboda Allah, ya Allah ka mayar masa. A yayin da ɗaya yake cewa, ya Allah, duk wanda ya riƙe baya taimakawa, ya Allah ka ƙarar da dukiyar. To kaga wannan mummunan addu'a ta biyu, ni da kai ba ma son ta, kuma ba ma son a yi mana. To kuma kullum sai an yi ta, ko dai ta faɗa a kanka ko ta farko ta faɗa a kanka. Yanzu kai ne za ka zaɓi addu'ar da kake so. Allah ka sa mu samu addu'a ta farko. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1442. Ya ku ‘yan uwa, mu guji rowa, mu guji haɗama. Rowa mummuna hali ne, haɗama mummuna ɗabi'a ce. Mu guji wa shaiɗan ɗa'a, wanda shi shaiɗan yana ainihin yi mana ainihin barazana da talauci. A shaitan ya idukum alfaqar. Wani in ka kuskura ka ba da kuɗin nan naka, ka shiga uku. In ka ba da abin da ke aljihunka, kaiwa zai baka? Wannan huɗuba ce ta shaiɗan. Wallahu ya'idukum magfiratan. Allah yana cewa kai in gafarta ma, ka ciyar zan taimake ka. Wa fadla, Allah yana muku alkawarin falala. Saboda me? Wallahu wasi'un alimun. Allah mawadaci ne, Allah ta'ala masani ne. A wata ayar Allah ta'ala ya riga ya yi alkawari kuma ya ba da garanti, ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da za ku ciyar ku bayar saboda Allah, Allah ta'ala ya yi alkawarin zai maida muku. Duk abin da ka ɗauka ka bayar saboda Allah, in dai domin Allah ka yi da kyakkyawan niyya, Allah ya yi alkawarin zai mayar maka. To.
Ko na san anan ba za a samu wanda bai yadda da alkawarin Allah ba. Kowa ya yadda da alkawarin da Allah ya yi. To tunda mun yadda da alkawarin Allah, me zai hana mu mu ciyar saboda Allah? Mun riga mun ce mun yadda da alkawarin Allah, to ya kamata mu ciyar saboda Allah. Allah ka ba mu iko. A wani hadisi da ke cikin Sahihu Muslim, hadisi na 993, yana cikin Bukhari hadisi na 5352, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, anfik unfiku alaika. Dan Adam, ba da dukiya ka ciyar saboda Allah, ni ko na yi alkawarin zan ciyar da kai. Wa yake faɗin wannan magana? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka ciyar, zai ciyar da kai. In dai ka yadda da gaske, ka yi imani Allah zai ciyar da kai, to ba zai tozarta ka ba, zai ciyar da kai. Allah ka samu dace. Allah ta'ala ya yi kira wato ga masu arziki, ga masu imani, ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ku ɗiba daga dukiyar Allah da ya baku, ku riƙe dukiyar Allah wanda ya baku a hannunku. Babu wanda ya arziki dan wayensa, ba wanda ya arziki dan iliminsa, ba wanda ya arziki domin shi ne wane. Idan ka ga mutum da arziki, Allah ne ya bashi, ya so ya gan shi a haka, amma ba ya da dubara, ba ya da tsumi, ba ya da wani yadda ya iya, wannan daga Allah ne. Wanda ka gani da talauci ba wai bai da wayo bane, ba bai da dubara.